Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da dawowa shafinmu na YP Podcast. So a yau ina so in yi magana ne akan ƙalubale da shari'an da ake yi tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma runners up na jam'iyyar PDP, Alhaji Abubakar Atiku, Wazirin Adamawa, da kuma ɗan takarar Labour Party, Peter Obi. So akwai abubuwan da nake so na magana a kansu wanda suka shafi al'amuran siyasa da kuma ayyuka na yau da kullum a ɓangaren siyasa. So wannan shari'an ban tunanin abu ne wanda zai ba kowa mamaki, because definitely kowa ya san cewa daman ga inda shari'an za ta ƙare. Abu ne mai wahala kotun ƙoli ta yi watsi da zaɓen shugaba da yake a kai. Tunda abu in aka duba, muka duba, za mu ga gabaki ɗaya tun da aka fara tarihin Najeriya gabaki ɗayan shi babu shugaban ƙasan da kotun ƙoli ta taɓa soke zaɓen shi a duk shekarun nan da muka yi muna mulkin dimokuraɗiyya. So I don't think mutane sun yi tsammanin cewa wannan karan, da kuma irin yanayin siyasa, in ka kalli ta gabaki ɗaya da inda aka dosa da yanayin tafiyan siyasa, babu wanda ke tsammanin daman a wannan ne na kari na farko da za a fara, saboda babu wa'ansu alamu ko wa'ansu madogara da suka nuna cewa wannan karan shine za a cimma irin wannan nasara a farko. Kuma abu da ake magana na certificate shi na current president Alhaji Bola Ahmed Tinubu, abu ne wanda dama ya daɗe. No, this mystery certificate issue ya daɗe yana bin shi, ba wai yanzu aka fara ba. Tun lokacin da ya fara takarar shi na jam'iyyar gwamnan jihar Lagos. Wannan abun dama yana nan, sanannen abu ne. Akwai alamomin tambayoyi akan karatunsa, akan takardun karatunsa, akan sahihancinsu. So this is not the first time, ba wai wannan karan aka fara ba. Daman this is a long hanging issue da yake akan shi, ba wai yanzu ya fara ba. So sun yi try ne just su yi playing wannan card because you know siyasa yadda take. Siyasa, you just put all your moves on the table. So they are just playing chess, the future ɗin mutane, the time ɗin mutane. Because actually to me, ba na fahimtan wannan obsession na 'yan siyasa na cewa dole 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 sai su ne za su ci mulki. Idan ka nemi mulki Allah bai baka ba, aka zo aka gama mulki, as long as ba issue ba ne ba na cewa an yi coge ko an murguɗe zaɓe ko wani abu, I think it's better mutane su haƙura su mai da ƙasansu shine abu na gaba, shine abin da ya fi musu muhimmanci, su sa su kau da wani abu na burinsu na siyasa ko kuma wani nufi da suke da shi, su aje shi a gefe, saboda yanzu lokacin da ya kamata a mara ma ƙasan baya. Whether ko kana son APC ko baka son ta, yanzu wannan an wuce wannan shafin, ba wannan wurin ake ba. Ya kamata kowa ya dukufa akan cewa ya za a yi a tallafa ma wannan gwamnati ta cimma burin da take da shi, sabida matsalolin da muke fama da shi shine cewa siyasa an maida ta san rai. So yawancin mutanen mu, both the opposition and the winning party, ba ƙasan ba ne ba a gabansu. Wa'ansu ƙudurori ne na kansu wanda daga baya sai abin ya zo ya zama obsession. So sai ya zama mulkin yadda za a bunƙasa ƙasan ma an mance da shi. Saboda an muka duba yanzu, matsalolin da ke gabanmu ba ƙananan matsaloli ba ne ba. Akwai matsaloli masu tarin ɗimbin yawa da suke gabanmu.
Wanda ya kamata a ce yanzu an maida kai hankali a kansu don a shawo matsaloli, magunguna a magance wannan matsaloli, kamar matsalolin rashin tsaro, rashin ayyukan yi, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, bunƙasa ilimi da dai sauransu. To amma duk wannan abubuwan yanzu ba ta su ake ba, har yanzu maganar siyasa ake yi. Har yanzu an maida siyasa ita ce abin kowa da shi ya maida a gaban shi, kowa so yake shi ne zai zama shugaban ƙasa, shi ne zai zama shugaban ƙasa. Kuma the problem shine za ka ga da waɗanda suke su ne opposition ɗin da waɗanda ma akwai wasu wanda suke cikin gwamnatin suna trying su sabotaging shi wannan mulkin da ake kai. Sabida menene? Su cimma wani manufarsu na ce su nuna an gaza ko an kasa iyawa, which mutane suna failing to understanding. They have to look at the bigger picture, which is wani abu da yake tunanin wai dan ka cimma burinka, repercussions ɗin za ka kalla. Repercussions ɗin yana kan wa? Su za su yi facing consequences? Repercussions ɗin yana kan ƙasarmu Najeriya. Sannan mutanen da ke ciki, less privileged mutane, su za su yi facing consequences na abubuwan da kai ayyukan ku, actions naku. So ya kamata mutane su dinga adalci, a dinga duba ya kamata. Bai kamata a ce kawai an maida san rai da san zuciya a gaba da kishin ƙasa ba. A iya zaman da ake, matsalolin da ke gaban mu sun ishe mu. Bai kamata a ce muna ɗauko wasu matsaloli wanda bai ma ba su da kai, ba su da tushe da ɗora ma kanmu ba. Ya kamata cewa mu mai da hankali kan bunƙasa ƙasanmu, mu mai da hankali kan tattalo da farfaɗo da arzikin ƙasarmu, mu mai da hankali kan cewa mun shawo, mun magance matsalolin da ke ƙasarmu. Ba wai kowa ya dinga bi da diddigi ba, yana neman ya sabotaging wani ko kuma yana so ya ma wani illa, ba don komai ba sai dan ya cimma burin kansa. So wannan matsaloli ne da ya kamata ce mun wayar da kanmu, mun san cewa a wannan zamani da ake cikin 21st century, komai da ilimi ake yin shi, da a wayance ake yin shi. Wannan al'adun wanda al'adu ne na can baya wanda kai biya ya kamata a aje su. Siyasa a koma yinta da ilimi da hankali da hangen nesa. Ba wai kai a dinga siyasa haka nan kawai don dai traditional siyasa na cewa dole sai an kai wani ƙasa, dole sai an wulaƙanta wani. In dai muna so mu kai ƙasanmu inda muke hange, inda ya dace da ita, dole sai mun wayar da kanmu. Dukkan mu 'yan siyasa da 'yan ƙasan gabaki ɗaya, dole kowa sai ya tashi ya wayar da kanshi, ya mai da kishin ƙasan shine a gaban shi. Saboda matsalolin da muke ciki yanzu, 'yan siyasa sun yi nasara wajen rarraba kawunan 'yan ƙasan Najeriya. Sun saka ƙi na al'adu da ƙi na addini da ƙi na ɓangarorin sashen ƙasa a tsakaninmu. So rashin haɗin kan nan, abin da mutane ba su tsammani shine, su 'yan siyasa suna capitalizing kan rashin haɗin kai su cimma burinsu. But amma a wurin gina ƙasa ba ƙaramin matsala ba ne ba, ba ƙaramin ci baya ba ne ba, kuma ba ƙaramin ƙalubale ne suka sa a gaban mu. Sabida shawo wannan matsalar wannan magani ba ƙaramin aiki ba ne. So duk gwamnatin da ta zo, abin da ba sa fahimta shine cewa in sun yi playing wannan card ɗin, sun cimma burinsu na sun kai sun karɓi ƙasa, to matsalolin da za su fuskanta, consequences na ayyukan da suka yi, bare ma bari su yi duk wani niyya da suke da shi ko wani ƙuduri suke da shi na cigaban ƙasan ba. Saboda wannan matsalolin kamar virus ne, suna lalata abubuwa ne, suna rusa al'amura gabaki ɗaya. Saboda idan 'yan kan ƙasa ba haɗe yake ba, to ka gaya min ta yaya za a yi a taimaki juna? Ta yaya za a yi a bi tsarurruka Ci gaban ƙasa, saboda kowa yana tunanin idan ya bi zai taimaki wancan ɓangaren ne shi ya rasa. Kowa ɓangaren shi yake so ya fi wani ɓangaren. So wannan matsalan sai an zo an gyara shi, mun wayar da, mun ilmantar da kanmu, mu yi siyasa a ilmance. Definitely dole siyasa kowa da zaɓi na shi, kowa da abin da yake so. Wannan haka ɗan adam yake, wannan al'ada ce ta ɗan adam, is normal. Ko da gida ɗaya kuke, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, dole zaɓin ku zai bambanta. But that doesn't mean sai dan kai kana son wannan jam'iyyar ne, ina son wancan jam'iyyar, shi yana son wancan jam'iyyar, mu zo muna gaba da juna, muna faɗa da juna, ko kuma a'a, har ya kai ga cewa mun ƙi gaskiya, ko da abin da muke so ba alheri bane ba, ba daidai bane ba, mun gwammace ya ci akan cewa ɗan adawan mu ya kai mu ci, ko da nashin shi ne zaɓin shi ko hanyar su su ne madaidaiciya. So wannan shine babban abin da ya kamata mu fuskanta mu, saboda abin da ake ta magana a kullum sai ana blaming na shugabanni. Ya kamata mu ma mu zo mu fara faɗa ma kanmu gaskiya, mu 'yan ƙasa. Eh, shugabanni suna da matsalolinsu, but amma mu kanmu 'yan ƙasa muna da manyan matsalolin da sai mun gyara. Idan ba mu gyara wannan matsalolin ba, so su kansu shugabannin ba su da hanyoyin da za su bi don su cimma burikansu. Da ya kamata mu yi kanmu adalci. Eh, shugabanni akwai da ake magana shugabanni, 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 kullum a ce shugabanni, wanda ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Idan muka duba yawancin ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen da suka yi bunƙasa, muka kwatanta yanayin tsarin rayuwar 'yan ƙasansu da namu, bambancin ya yi nisa ba kusa ba. Saboda suna da bin doka, suna da bin tsarurruka, suna girmama shugabanni, suna girmama rules and regulation na ƙasa da aka sa musu, ba kamar mu ba. Ka duba ka gani, duk wani abubuwan cigaba da za a kawo na ƙasanmu, akwai wa'ansu ɓata gari na nan wanda su burinsu kawai su lalata wannan abu, su ɓata wannan abu. So ba za mu zauna muna ta cewa shugabanni shugabanni ba ne, mu ma kanmu sai mun duba kanmu. We have to step back and take a look at ourselves first. Mu scrutinizing kanmu, mu assessing kanmu, mu filtering duk wani ɓatanci da ke ga kanmu. So once we are responsible, that's the only way za mu yi amfani da standard namu mu gauging shugabanninmu. But amma once our standard is very low, how do we expect na cewa mu ma mu riƙe shugabanninmu to a high standard? Abu ne mara yiwuwa. Kamata muna adalci mu ma a matsayin mu na 'yan ƙasa. So iya abin da nake so na magana da shi kenan a yau. Ina fatan za mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu mai da cewa ci gaban ƙasarmu shine ya fi komi muhimmanci a wajenmu. Allah sa mu dace, Allah shige mana gaba, kuma Allah ya ba shugabanninmu sa'a ga dukkan manufofinsu na alkhairi. Na sharri kuma Allah ya kare musu, kuma Allah ya shirya su, Allah kuma ya ƙara dafa musu. Na gode,